الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaban darasinmu a wannan yini na ranar Talata, 20 ga watan Rabiu Thani, kuma 17 ga watan 12, hijira 1441, miladiya 2019. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratu Maryam, kuma mun gama bayani akan ambata ma wannan al'umma dalilin annabta wannan annabi ta hanyar ambata tarihin Annabi Zakariya, har ya zuwa muka gangaro bisa bashi ɗa Yahya da umarnin Allah zuwa ga shi kan shi Yahya ɗin. So yau za mu tashi kissa kusan a kira ta ta uku ko kuma ta biyu a tsari, shine kissa a sayyida Maryam alaiha salam, wanda aka sanya ma wannan suna Suratu Maryam ba don komai ba saboda ambaton wannan kissa, wadda ita ce kamar jagoran sura gaba ɗaya, ko da akwai kissoshi na annabawa da dama, amma yau shine farkon bayanin kissar. A wannan zama ba za mu iya kammala tarihin Maryam alaihassalam ba, illa za mu ɗauki mabuɗin kunne na ita ƙissa ɗin. Za mu fara daga wadhkur fil kitabi Maryam. Wannan ita ce aya ta 16 a Suratu Maryam. Za ku dibi ƙur'anin ku shafi na 306. Ita wannan aya ta 16 za ta ɗauko mu la'alla mu tafi har ya zuwa aya ta 21, sai ya zamanto ayoyinmu biyar daidai, har ya zuwa amran maqdiyya. Zan karanta ayoyin don mu ji su kuma mu bi su kuma mu fahimce su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Tunan ne na ce za mu kwana aya ta 21 daidai a suratu Maryam, kuma wannan shine a matsayin mabuɗin kunne na wannan kissa ta Maryam alaihassalam. Zan maimaito ruwaya ta biyu ta ruwayan Warsh kamar yadda a adatan mukan yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. To wannan shine ruwaya ta biyu ta Warsh, ta farko ta Hafs. Akwai wanda ba su ba da suka sha bamban da su, kamar kalmar li'aha, liyaha balaki, mun yi ruwaya ta biyu li'aha balaki. Sannan inniya inni, wannan za mu ga bambanci ne tsakanin su duka ƙurra ɗin nan. Wadhkur fil kitabi Maryama, in an wuce haka ake cewa, amma in an tsaya fil kitabi Maryam idin tabazat min ahliha, Warshe ya ce min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa akwai ikhfa'i nan, fa arsalna ilaiha, akwai madda, ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Qalat inni, ruwaya ta biyu inniya, me inniya akwai naƙal, qalat inniya, qalat inni a'udhu birrahmani mink. Amma ruwayar farko qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, duk ikhfa'i ne waɗannan. Sannan maddul iwad, qala innama ana, da maddul ja'iz munfasil, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki. Nan ne aka samu ruwayar liyahaba laki da kuma li'ahaba laki.
Warsh da jumhur ko kuma Warsh, Qalun, Abu Amr, Yaqub, dukkansu sun karanta da ya'un liyahabalaki, amma wanda ba su ba sun karanta da alif li ahabalaki gulaman zakiya, kamar yadda yake ga ruwayan Hafs. Qalat inni a'udhu. Akwai ruwaya ta biyu, inniya a'udhu. Qalat inniya, qalat inniya, Warsh kenan. أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما، da gunna kan nun, إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى، قالت أنى، أورش، يكون لي غلام ولم يمسسني بشر. غلام و akwai gunna a nan, بشر ولم أك بغيا. Ruwaya ta biyu ولم أك بغيا, da Warsh kenan. قال كذلك قال ربك هو علي هين هين ولنجعله آية للناس. Gunna kan nun. ورحمة منا وكان أمرا مقضيا، مقضيا. Allahu a'lam. Akwai tambaya? In babu, sai mu tsallaka ɓangare na biyu na wannan zama, shine ɓangaren ma'anonin wannan ayoyi da muka ji karatunsu yanzun nan. Na fara mana shimfiɗa da cewa mun kammala ƙissa Annabi Zakariya tare da ɗansa Yahya a farkon Suratu Maryam. Wannan ƙissoshi farko suna karantar da wanda ya kawo labarin lallai annabi ne, wahayi ake masa, dan ba kunne ya girmi kaka ba ne, bare a ce akwai inda ya je ya juwo. Kuma kamar yadda za mu iya tunawa, a fadan Najashi sarkin Habasha ya buƙaci sahabbai da suka yi hijira zuwa gare shi su karanta mashi wani abu daga cikin abin da aka saukar ma manzonsu, sai suka karanta wannan sura har ya zuwa ƙissan nan da za mu yi a yau. Sai gashi yana zub da hawaye, kuma yana tabbatar masu cewa lallai wannan ƙur'ani baya da bambanci da saƙon da Jibrilu ya kawo ma annabinsu Isa alaihi salam. Saboda haka wannan sura wani abu ne wanda har an samu wanda suke Kirista sun amanna da haka lamarin yake, yadda ƙur'ani ya faɗa haka yake a cikin Injila wacce ba a lalata ba. Don haka ƙisan Maryam alaihassalam yadda za ka ji ta a nan haka take, kamar yadda shaidar Najashi ta tabbatar a cikin Injila ko Bible. Allah ya ce wadhkur, wannan umarni ne Allah ta'ala yake ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ka ambata ma jama'arka wanda Allah ya saukar maka da ƙur'ani don karantar da su, kuma don nuna kai annabi ne ba kai ka turo kanka ba, Shi yasa za ka ba su wannan labari, ka ambata musu fil kitabi. Wannan kalma alkitabu tana nufin a ƙur'ani. Ka ambata a cikin Alƙur'ani Maryama, ka ambata musu ƙissan Maryam, tarihin Maryam, labarin baiwar Allah Maryam. Ita Maryam sunan mahaifinta Imran, shi yasa ake ce mata Bintu Imran. Haka Allah ya saukar da sura, Suratu Ala Imran, kamar suran family na Imran. Imran shine mahaifin Maryam, kamar yadda aka ambata, kuma Maryam ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Shin Maryam annabi ce ko waliya ce daga waliyan Allah? Da Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aika wani manzo ba gabanin face mazaje, ya tabbata babu mace annabi, babu mace manzo. Don haka Maryam waliya ce daga waliyan Allah, walittaka ta haƙiƙa wadda take nufin mai samun wata keɓantacciyar soyayya, kulawa da ba da kyakkyawan abin da ya shafi ni'ima daga cikin bayansa. Shi yasa Maryam salam akwai abubuwa da dama da suka faru a hannunta na mu'jiza, kamar ganin karama kai, kamar ganin abincin da ba na lokacin ba a gunta, kamar girgiza kututturen icce yadda za mu ji a darasi na gaba, wanda yake babu ɗiya sai ga ɗiyan dabino na zuba. Duka wannan karama ce ta Maryam alaihassalam. Haka samun ɗa shi kan shi ba tare da miji ba wata aya ce Allah ya so ya gudanar da ita ta hannun Maryam. Don haka nan Allah ya ce ka ambata fil kitabi, a cikin Ƙur'ani, Maryam, ƙissan Maryam. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ɗiyar Imran. Idin tabazat, yadda abin ya faru, ambaci yayin da ta wofinta ko ta nisanta ko ta kaɗaita. In tabazat ai hina i'tazalat ahlaha, yayin da ta nisanci mutanenta, ta keɓance, bitikhadhiha makanan, ta riƙi wani wuri, ta samu wani guri da ta ɓuya, khasan, keɓantacce, wanda wani ba zai ganta ba. Wannan kuma ya nuna irin kunya da Allah ya ɗora ga ɗiya mata da ya kamata su zamanto koyi da Maryam a wannan. Takhlu fihi bi nafsiha, ta yadda take ɓoyuwa da kanta. Kaga ta ina a yau Kiristoci suka samo yin tsiracci su ce koyi suke da Maryam? In kuka lura, duk inda za su zana Maryam sai su zana ta da hijabi, ba su taɓa zana ta ba tsirara. Amma kuma su sai su ce tsirara suke, kuma suna roƙon a yi masu a tubarrakin uwa Maryam. Za ka ga wannan shine yasa aka ce lallai musulmi sun fi kusanci da waɗannan da su suka tasa suke ganin kamar su ne wanda suke girmamawa. Annabi Isa ba sa zana shi sai da gemu, sai da saje, sai da sifa ta Larabawa. Su kuwa sai ka gansu sai kuma illa masha Allah, ba su ma yi ko kama da shi ba, kuma suna cewa shine, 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 shine. Allah ya ce idin tabazat min ahliha, yayin da Maryam ta nisanci jama'arta, ta keɓanta, makanan, ta samu wani guri ɓoyayye sitirtacce, sharƙiyan, gabashin masallaci ko gabashin unguwar da suke. Kalmar sharqiyyan na nufin sharqud dari lati biha ahlaha, gabacin gidan da iyalin family nasu suke. Wannan ɗaya ne daga cikin fassara. Wasu kuma su ce gabashin masallaci. Malam ya ce da wannan hujja da dama Kiristoci suka san su fuskanci gabas ba don su musulmi ba ne, kuma su yi ma wuraren ibada su alƙibla da gabas, alhali su gabas ɗin ko a ina, ko da mu musulmi muna neman ina ne Ka'aba.
Ba ruwanmu da jiha. Nan da ake kallon gabas, muna kallonta ne don muna yamma da Ka'aba. In muna gabas da ita, yamma za mu kallo. To amma su ko a ina mahuda rana, inda ake ce ma gabas shine alƙiblarsu. Suka ce ai Maryam ta riƙi makanan sharƙiyan, wuri wanda yake gabaci. Saboda haka su sai suke girmama gabas ba don musulunci ba. To wannan keɓancewa da ta yi, an yi saɓani akan me ya kai ta. Da dama sun tafi daga masu tafsiri cewa domin yin wanka bayan ɗaukewar jinin al'adarta. Wannan shine mafi rinjayen zance. Ta yi wanka, ta tsabtace jikinta, ta taje gashin kanta, ta sanya tufafinta da za ta zamanto cikin yanayi na tsafta wanda kusan aka san dukkan mumini da shi. Fattakhadhat min dunihim, sai ta ware ta samu inda babu su su duka, ta riƙi hijaban, sutura. Kenan sutura wani abu ne wanda ya kamata ga mabiyin Maryam ya zamanto ya yi koyi da ita a wannan. Sutura shine samun shamaki da wani ba zai ganta ba, shine hijab. Kuma asalin hijab kalma ce ta Larabci wacce muka iya jin ta Ƙur'ani, gashi ya kira shi hijab. Haka kuma muke cewa da Hausa hijabi. Ittakhadhat min dunihim hijaban, sai ta riƙi hijabi, shine shamaki, kamar a ce abinda zai sitirce ta daga idan wanda yake bai kamata ya ganta ba. To a lokacin da take a cikin wannan yanayi, a wannan keɓe, Allah sai yake ba mu labari, sai ya ce fa'arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhinmu. Ruhana nan a tafsiri aka ce ai Jibrilu alaihi salam, ma'ana sai muka aiki Jibrilu alaihi salam zuwa gare ta. Shi kuma Jibril da dama Allah na aika saƙo na wahayi zuwa ga annabawa da salihai da bayan Allah da shi. Don haka aika Jibrilu zuwa gare ta ba hakan ya mai da ita manzo ba. Mala'ika Jibrilu na zuwa ma wanda ba manzanni ba. Maryam na daga ciki. Fatamassala laha, yayin da ya je sai ya shiffantu, ya yi mata shigar, shine tamassal, a ce ka zo a shigar wani. Amma shi wannan karan sai ya zo mata da siffa ta basharan, mutum, sawiyan, mai daidaitacciyar halitta. Basharan sawiyan akan ce ma matashi wanda yake babu alamun dattijantaka gare shi, akan ce mashi basharan sawiyan. Ha kalmar sawiyan na nuna babu wata tawaya ko na ƙasa tare da shi, mai ji, mai gani, wanda kuma yake da ƙuruciya, kuma wanda ya kai cikar namiji, shine basharan sawiyan. Wannan ya nuna mala'iku Allah yana ba su dama su yi shiga irin wadda ta shafi kamanni da ɗan adam. Wannan kuma mun ga ya faru a wurare da dama, ƙur'ani ya hakaito, hadisai sun hakaito, kamar hadisin Umar da mala'ika Jibrilu ya zo ya same su a siffar balarabe baƙo. Dukkansu babu yanayin iya saninsu, babu wanda ya gane waye wannan mutumin. Gashi dai farin tufafi kalkal, gashin kanshi baƙiƙirin, kuma gashi a wurin babu wanda ya san shi, amma kuma ya zo a siffar baƙo. Sai dai baƙon babu ƙura irin ta alamun tafiya ko gajiya ko nuna bai samu wurin kwanciya mai kyau ba kafin ya idasa isowa. Duka babu waɗannan. Saboda haka mala'ika Jibril, kai sauran mala'iku ma duka, Allah na ba su dama su zamanto sun rikida sun zama irin mutane. Wannan kuma Allah shine mai ikon ba su wannan dama, yake ba su. Don haka bai zo mata a siffarsa ta mala'ika ba, Fatamassala laha basharan sawiyan, sai ya yi mata shiga irin ta matashi kyakkyawa mai daidaitattun halitta. To lokacin da ya bayyana gare ta, kunya, jin nauyi, firgita, tsoro duka sun tattaru tare da ita. Don haka sai ta yi masa irin abin da aka san wanda yake neman ka tausaya kakka cutar da shi. Sai ta ce qalat inni a'udhu birrahman, ta ce ni ina neman tsari daga Allah mai rahama. Wannan neman tsari daga Allah mai rahama, duk mumini idan ya ga abin da zai cutar da shi haka aka san shi ya koma ga Allah mai rahama. Ba wai a halin tashin hankali ba ka fara tunanin wasu dabarunka za su kutar da kai. Kalan nan take Maryam ta ce inni a'udhu birrahmani, ina neman tallabi da kariya da tsari daga Ubangijin rahama, minka, ya kare ni daga gare ka. Wannan kuma ba matsala ba ne, ko ma waye komin ƙarfin shi da zaluncin shi ka ce mashi Allah na gaba da shi. Ina neman tsarin Ubangiji mai rahama daga gare ka. To kuma sai ta faɗo wani jumla da ya kamata ta ɗau hankalinmu, in kunta taqiyya, in har kai taƙiyi ne. Me taƙiyi? In har kai mai taƙawa ne. To abinda aka san mai taƙawa baya cutarwa, abinda aka san mai taƙawa baya zalunci, abinda aka san mai taƙawa baya ta'addanci, baya ƙetare iyaka. Wannan shine asali. Don haka duk mutumin da aka samu cewa ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka, ya yi ta'addanci, to a daidai wannan lokaci taƙawar shi ta ɗan yi nisa. Amma in kunta taƙiya, in har kai mai taƙawa ne, to ba za ka cutar da ni ba. Wannan shi aka sani a asali. Shi yasa ba laifi ba ne ba tuna mawana kai ne kaza, kai ne mumini, ko kai ne salihi, ko kai ne mutumin kirki. Don haka bai kamata a ganka a kaza ba ko a samu kaza daga gare ka. Saboda haka Maryam a nan ta masa kalimomi wanda suke ɗauke da wa'azi, sannan suna ɗauke da neman tsari a daidai lokacin da akwai tawakkali a zuciyar ta zalla. Saboda ba ihu tai ba ko raki ba, ko da wannan yana daga hanyoyin neman kariya. Amma ka fara gaya ma Allah kafin kowa halin da kake ciki yana gaba. Inni a'udhu birrahmani, haka ya kamata duk halin da mumini ya shiga ya fara kai ƙorafinsa da ƙararsa zuwa ga Allah kafin ya yi tunanin wasu dabarunsa. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah mai rahama daga gare ka, kuma bai kamata ba ka cutar da ni in kunta taqiyan, in hakai mai tsoron Allah ne. To wannan shine ya zo gabar da mala'ika Jibrilu ko kuma wannan matashi da ya bayyana a gare ta, amma asali mala'ika ne, sai yake ce mata qala innama ana rasulu rabbiki, ni ba kowa ba ne face. Kalmar innama tana kora kasancewa ta ba mai cutarwa ba, ba mai ta'addanci ba, ba mai nihin zalunci ba, ni ba kowa ba ne face rasulu rabbiki, ɗan aike ne daga mahaliccinki, daga Ubangijinki, manzo ne na shi Ubangijin naki. Saboda haka babu abin da ya kawo ni na raɗin kaina, aiko ni aka yi. To a nan gurin sai ƙira'a ta zo da kalimar li'aha balaki ko liyaha balaki, dukkan su ta'alili ne na dalilin da ya kawo shi zuwa gare ta. Don haka lamun na li ana ce mashi lamul illa, lamu ta'lil, sababi me ya kawo ni. Idan ka karanta ruwayar Warsh ko Nafi liyaha balaki, Ya aiko ni ne domin ya maki baiwa. Almauhiba shine baiwa, a baka abu ba dan ka isa ba, kyauta daga Allah shine wahabahu kaza. Kakan ce rabbana hablana, Allah kai mana baiwa, kai mana kyauta, min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Haka ka kira Allah da cewa innaka antal wahhab, kamar yadda yake farkon suratu Ala Imran, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kace wa hab lana, Allah kai mana baiwa, baiwar da ba isa muka yi ba, ba dan mun isa ba, a'a, jin kai daga gare ka. Dan haka li ahaba laki, domin in maki baiwa. Nan lafazin in maki baiwa ba yana nuna daga gare shi ba ne zai zo, a'a, Allah ta'ala shi ne zai ba da kyauta ta musamman a gare ki, ko kuma liyahabalaki dan ya maki baiwa, ya maki kyauta. Kyautan nan da Allah ya nufin maki gulaman shine za ki samu yaro. Yaro, in an ce gulam namiji kenan, akasin shi ko opposite na gulam zai zama bint. Saboda haka namiji za ki samu zakiyan, tsabtatacce, wanda baya zunubi, baya saɓan Allah, baya sujada ga gunki, baya shirka, baya da alaƙa da kauce hanya. Shi sanya tun kafin haihuwar Annabi Isa an siffanta shi da zaka, shine tsarki, zakiyan, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a surata Ala Imrana cewa shi Annabi Isa ya kasance tsabtatacce, nan kuma ya faɗa zakiyan. Saboda haka wannan kalima in ka har haɗa ta tana fassara Annabi Isa mutum ne tsabtatacce daga irtikabin zunubi, ma'asumi, ba zai laifi ba, ba zai saba ba. So wannan shine bushara da saƙo na mala'ika Jibril da yake sanar da Maryam akan abin da Allah ya ce a sanar da ita. To a yanzu bushara ta zo zuwa ga Maryam, amma abin da ke ban mamaki shine yadda muka ji na Annabi Zakariya da aka ce mai zai samu ɗa, sai yake tambayo ta wace huska ɗan zai samu. Anna yakunu li gulamun. Nan ma sai ta ce qalat anna yakunu li gulam, ta yaya zai yiwu in samu ɗa? Ba wai tana ture yiwuwar Allah ya haka ba, ta yi imani zai iya, amma tana son ta ji ta wace sababi, ta wane huska hakan zai samu. Kun ga san can Annabi Zakariya ya ce wa kana timra'ati aqiran, mata ta fa ba ta haihuwa, wa qad balagtu min al-kibari itiyan, kuma na kai matuƙa a tsufa, to ta ina ɗa zai samu? Nan ita ma sai ta lissafa ababen duk da aka sani na sabubban samun ɗa, ba ta tare da kowanne. Ta ce walam yamsasni bashar, babu wani miji da ya aure ni, walam aku baghiya, kuma ni ba mai yawon zina ba ce, ba ‘yan gudu ibinin ba ce, saboda haka ta yaya zai yiwu in yi ɗa? Kun ga wannan kalmomi da ta faɗa yana nuna tsabtatuwarta, nisantarta daga alfasha da shashanci. Don haka kun ga yanzu abin da ake fuskanta a cikin kwanukan nan na sabuwar shekara da kuma miladin Masih da suke yi 25 ne ko ga watan Disamba, za ka ga ko a addinin Kiristanci bida'a ne, kuma abin ban takaici a samu musulmi suna kwaikwayonsu.
Kai musulmi da Allah ya ce maka lakum dinukum waliya din, ku je ku yi harkar ku, ni kuma naune addini na. Kuma kai Allah ya ce maka wa raditu lakumul islam dinan, na yarje maku musulunci addinin ku. Ta ya za ka ɓata lokaci har kana kallon su kallon kamar sha'awa? Me abin sha'awa? Kana kallon sun ƙayata wurin sana'a, ko sun ƙayata wurin ibada, ko sun ƙayata ofis ko gidaje nasu da fenti da hitillu da waye. Aka ce kada mumini ya kalli kafiri kallo na sha'awa, kallo na ganin kamar shi ne mai cin, kai kuma baka kama tabbas ba. Allah shi ne ya ce mana wala ta muddanna ainaika, kakka zura ido, ka watsa ido zuwa ga kafirai. Allah yana ambata cewa kada ya baka wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, yawan dukiyarsu ya daina birge ka, ya daina baka al'ajabi. Hakanan kada komi nasu ya baka al'ajabi. Allah yana cewa kawai nufin shi ya jarrabe su, ya fitine su, ya sa su cikin yanayi, amma kuma kafa ka manta fa inna masirahum ilan nar. Allah ya tabbatar ma a Ƙur'ani duk za su gama shirmensu su koma su zama makamashin wuta. Kuma ma Allah a suratul hajji ce mana yake wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda Allah ya wulaƙanta wa yake ya kamata ya karrama shi? Babu, bai kamata ba. Shi yasa kuskure ne musulmi ya narke a lokacin Christmas yana sha'awan abin da suke yi, har yana jin kai ina ma da shi ma irin su ne. Abin ban takaici, wanda wannan mummunan tunani ne da kuma rashin sanin ni'imar da Allah ya ma. Ka manta Allah na cewa wa raditu lakumul islam dina, ku kadai dan samu ɗa. Ni fa ba matar aure ba ce, kuma ba na yawon ashawo, wanda wannan hanyoyi su ne kaɗai za a iya samun ɗa. Ƙala kazalik, sai mala'ika Jibrilu ya nuna su ba sa katsalanda. Kazaliki, yadda kika ji ɗin nan, to ni ma haka dai abin ya zo man. Kazaliki, yadda kika ji ɗin nan, ƙala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Ya nuna shi ma bai sanya abin zai yiwu ba. Allah ya faɗa haka kuma ya isar. Huwa alayya hayyin, Allah ya ce ma a sanar da ke yin hakan mai sauƙi ne. Kalma hayyin shine abin da yake baya da matuƙar, baya da ko alamar wahala. Har Allah ya ce tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kukan ɗau zunubi mai sauƙi amma wurin Allah babban abu kuka yi. Don haka kalmar hayyin shine simple, abin da baya da wata wahala ko alama. Don haka samar da ɗa, baki da miji, baki a shawo, baki da wani sababin samuwar ɗa, Allah ya ga damar yin haka. Kuma za mu lura, wali na ja'alahu aya, Allah ya ce mun yi haka ne don mu nuna ma duniya ƙwarewanmu. Aya shine wata alama da ke nuna Allah ya isa. Ba Allah ya isa ba irin ta Bahaushe, ma'ana Allah ya kai yawa, ya kai ya yi, ya karya ko babu gaba a wurin, ya samar ko babu hanyar samuwar, ya yi ko babu alamun yiwuwar. Shine aya. Shine ya halicci Annabi Adam ma ba uwa ba uba. Bai fi ba da mamaki ba? To bare Annabi Isa, Allah cewa inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Ya ai Annabi Isa wurin Allah kamar Annabi Adam ne. Dukkan su ayoyi ne da Allah ya so nuna ma duniya yana yi ko da babu sababin da aka saba sanin a yi a haka. To idan ka ce Annabi Isa saboda baka san baban shi ba kana danganta shi da Allah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, to ya za ka ce ma Annabi Adam? Shi Annabi Adam ma ba a san maman shi ba, ba a san baban shi ba. Gara Annabi Isa za a ce ma Maryam ita ce maman shi. Da haka Kiristoci da da gaske suke, to sai mu je ya za su ce ma Annabi Adam. In kuma ba da mamakin da aka halicci Annabi Isa ta huskar shi ya jawo musu, to Allah ya ce wali naj'alahu ayatan linnas, Mun yi haka ne don mu sa shi ya zamanto abin lura na gano ikon Allah ga mutanen duniya. Kun ga haka aka halicci Hawwa, matar Annabi Adam, yadda Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, ya fidda daga jikin shi Annabi Adam matar. Ka iya ce ma Annabi Adam mahaifi dan namiji ne ga Hawwa, amma kuma wace ce mamanta? An lura? Kuma ita ma ba a iya cewa ɗiya Allah ba, ta'ala Allah. Don haka ta yaya Annabi Isa ya sha bamba? An yi Adam ba uwa ba uba, an yi Hawwa babu uwa sai uba, to kuma sai ga Annabi Isa shi kuma babu uba sai uwa. Sannan kai da ni Allah ya halitto mu da uwa da uba. Wannan duka yana nuna ayatan linnasi, aya ga mutanen duniya cewa Allah mai kudura ne ga abin da ya so, yana zartar da shi yadda ya so, sadda ya so, a irin lokacin da ya so. Wa rahmatan minna, haka kuma shi Annabi Isa rahama ne daga Allah, ta yadda za a shiryu sababin shi a shiga aljanna, ta yadda za a samu wanda za su gane gaskiya ta sababin shi. Saboda haka rahama ne shi daga Allah, amma ba kamar yadda Kiristoci ke fassara rahaman ba ta wuce iyaka. Suka ce wai yayin da duniya ta yi ƙazanta, yayin da ɗan adam ya yi zunubi, sai Allah ya rasa yadda zai yafe ma ɗan adam, sai ya turo ɗan shi guda ɗaya, wanda sababin turo shi shine shi ɗan nan sai ya ba da ran shi. To wai sababin ba da ran shi shine ya sa Allah zai yafe ma duniya gaba ɗaya. Don haka sai su ce su dukan nan blood of Jesus ne, ma'ana jinin Annabi Isa ne su duka. Saboda haka wannan rahama da Allah ya faɗi cewa Annabi Isa rahama ne ga duniya ba irin waccan fassarar ta Kiristoci ba da suke cewa a lokacin Easter an kashe shi, bayan kwana 3 ya taso daga cikin matattu. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba, walakin shubbiha lahum, an kamanta masu ne kawai. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina. Masu kokonto game da Annabi Isa ne aka rataye ko ba shi ba, kawai suna bin lalibe ne a duhu, in ji Allah. Bara da kaya lalibe ne, babu tabbas. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ya ce tabbas ba su kashe Annabi Isa ba. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗauke shi zuwa gare shi. A nan gurin za mu gane wa rahmatan minna, fassarar da Musulunci ya yi ma rahaman da Allah ya kira Annabi Isa. Sannan sai aka gaya ma Maryam wa kana amran maqdiyya, wa kana amran maqdiyya. Allah sai ya ce kuma ba ana neman shawarar ta ba ne na tana sha'awa ko ba ta so, na ta yadda ko ba ta yadda ba. A'a, wa kana amran maqdiyya, an riga an yanke hukunci, takarda ta bushe, an ɗauke alƙalami, babu yiwuwar komawar hukuncin baya. Shine good case no appeal. An riga an zartas. Don haka qada ya sha bamban da ƙadar. Maqdiyan ma'ana execution, kamar abin da ake ce ma an zartar da abun, ba a buƙatar shawararka ko shawara ta, a'a, an riga an yi, an gama, an wuce wurin. Shine wa kana amran maqdiya. Dan haka al'amarin Annabi Isa haka Allah ya hukunta kuma ya zartar, kuma baya buƙatan me wani zai ce. Dan haka hukumullahi bihi, hakama Allahu bihi wa faraga minhu, fa huwa ka'inun hatman la mahala. Allah ya riga ya yi hukunci kuma ya zartar, dan haka zai tabbata ba makawa, an riga an gama. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a matsayin mabuɗin kunne game da ƙissar Maryam alaihassalam. Farko dai ya nuna ɗaukaka ita Maryam da karamomi da Allah ya zartar ta huskarta. Ya ga dama ya ɗauki kowace daga cikin ɗiyan Adam ta zan daga ita ne Allah zai nuna wannan aya, amma sai ya zaɓi Maryam alaihassalam. Wannan kuma yana nuna girman ita Maryam. Shi ya sanya hadithi yake cewa Mazaje da dama waɗanda suka zama kammalallu, amma a mata ba a samu kammalallu ba sai 'yan tsiraru. Daga ciki akwai Maryam, akwai Asiya matar Fir'auna, akwai Maryam bintu Imran, akwai aka lissafa Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka tsatsinci su a matsayin su ne waɗanda suke kammalallun mata da babu tawaya tare da su. Don haka wannan ya nuna sharaf na ita Maryam alaihassalam. Kuma a ayoyi da dama Allah ya wofintar da kan shi daga riƙan mata, bare ɗa, bare bare. Sannan al'amarin Maryam da Annabi Isa za mu zo a cikin ayoyi na sati mai zuwa. An samu saɓani tsakanin Yahudu da Nasara. Kun ga yadda Nasara yanzu cikin wannan wata na Disamba suke guluwi da bido'i wanda babu a addinin nasu. Yahudu suka so su raba su da asalin addinin na gaskiya. Farko da kisa suka fara, da suka ga ba za su iya ƙarar da su ba, sai suka gurɓata addinin nasu. Allah ya kira su dallina. Nasara sun zamanto ɓatattu, ba wani abu tabbas wanda suke da shi tabbas tabbas na da gaske daga Allah yake. Duk an birkita komai kuma sun yadda suna ta yi. Shi yasa kuka ji kwanaki wannan gayan baturen nan da ya yi fim ɗin Jesus ya hito da kanshi yana kai, ni fa ba Jesus ba ne, ku daina bauta mani, actor ne kawai a cikin fim, ba Allah ba ne, ku daina cewa kaza kaza. Amma duk da haka suna a banza, kayi ka gama, ai sai an bauta ma. Me yafi wannan ɓacewa? Har kuma ka ga hoton shi, shi wannan gayan ake yi a sa a coci. Ƙararraka ga duniya ta san wani gaye ne kawai ya fito a drama, wani comedian gaya nan, amma still yanzu su dole Allah ne, kuma shine ramzi ma na Allah. So wannan dai yana daga dalilin da Allah ya kira su na batattu, wanda ba su san alƙibla inda suka tunkara ba. Kuma wai yau abin ban mamaki, kai da ka kama dahir kake da tabbas Allah ya zaɓe ka, ko kuma sai ka koma kana sha'awarsu. A ina me abin sha'awa? Na biyu, falalan kamewa da kunya da Allah ya siffanta Maryam. Duk mace ta kirki kamata ya tai kama da haka. Na uku, mala'iku suna kama da ɗan adam ko suna shiga irin ta ɗan adam yayin da Allah ya ba su dama. Mun ji wannan game da yadda mala'ika Jibrilu ya bayyana ga Maryam. Na huɗu, neman tsarin Allah ga dukkan abin da mumini ya tsorata da shi a halin tsoron nan, wannan shine alamun ƙarfin tawakkali. Za mu ga annabawa da salihai magabata da haka suka kasance. Annabi Musa yayin da ya kasance ga ruwan Nil gaban shi, ga Fir'auna a baya, tawakkali ya nuna da ƙarfin koma ma Allah. Annabi Ibrahim da aka wurga shi zuwa ga wuta, tawakkali ya nuna da ƙarfin koma ma Allah. Manzon mu alaihi salam da yake cikin kogo, ga Ƙuraishawa masu neman a kawo kanshi su ba da raƙumi 100, lalle ran shi suke nema, amma ƙarfin tawakkali ya nuna babu tsoro babu firgita. Ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, haka ya ce masa Sayyidina Abubakar. So wannan shi yasa aka ce ka koma ma Allah a duk halin da kake ciki. Aƙalla shai in Allah bai ga damar fidda kai ba daga wannan yanayi, to in ka koma ga Allah ka tafi da imani. Na biyar, taƙawa tana hana ma mai hankalin da ke da ita cutar da kowa. Shi yasa Maryam alaiha salam ta ce ma mala'ika Jibrilu, in kunta taqiya, in kai mai taƙawa ne, ma'ana ta tunasar da shi in har kai mai tsoron Allah ne, to ba za a samu cutarwa daga gare ka ba. Kenan duk mutanen da ke zalunci, da ke almundahana, da ke sama da faɗi, da ke babakere, da ke ƙetare iyakokin Allah, to a daidai sadda suke wannan yanayi babu taƙawa tare da su. Halitta Annabi Isa aya ce da Allah ya nuna ƙudurar shi akan halitta tun daga farkonta, da kuma nuna yin ɗa ba tare da uba ba, yin ɗa ba tare da uwa ba, yin ɗa ba uwa ba uba. To.
To baya sanyawa ka gane komai irin yadda da Allah zai tayar da mu bayan mun mutu. Tunda duk wannan alamu ce na ƙarfin ikon Allah. Saboda haka kada a ce ma wani akwai tashi bayan mutuwa ya ta dawutin yana ganin kai anya zai yiwu. To Allah da ya yi kaza ya kaza kuma kaza na mashi wahala, ya samar da ɗa babu uwa, ya samar da ɗa babu uba, ya samar da ɗa ba uwa ba uba, ya samar da ɗa mai uwa mai uba. Saboda haka yayin da ka mutu ya ce zai tayar da kai bayan mutuwa ya mai da kai, to kamata ya yi ka sallama. Saboda haka halitta Annabi Isa na daga abin da za mu ɗauka na aya na darasi cewa Allah mai iko ne, abin da duk ya faɗa zai yiwu zai yiwu. Ina fata mun fahimci wannan darussa. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallah, farkon tafsiri maganar sa hijabi.
Eh.
Wasu mata sukan insist cewa in sun yafa gani ta yi.
Haka.
Da abin yake ba.
Wato asalin kalmar hijabi, babu wata kala ta musamman da ake kira hijabi. Laraba dan sun sa baki, wata mata ta zo ta sanya green ko yellow ko pink ko kaza, in dai ya sitirce jiki ta yadda ba za a ga tsiracci ba, wannan musulunci zai kira shi hijabi. Akwai wani littafi na Albani da ya sanya ma Jilbabil Mar'a, ba Albanin Zaria ba marigayi, a'a, babban Albani wancan, ya sanya ma suna Jilbabil Mar'a. A cikin wannan littafi ya kawo sharuɗa 10 da duk tufafin mace da ya ƙunso wannan sharuɗa sunan shi hijabi. Don haka kawai abin da za a kalla ba kolo ba ne, a ya dai haɗo wannan sharuɗa biyar daga cikinsu shine ya zamanto ya sitirce wurin da za a ce matsiraci ga mace, shine tun daga gashin kai har ya zuwa farcen ƙafa. In dai har ya sitirce haka hijabi ne. Na biyu, kada ya zamanto shara-shara, shine transparency, da za a hango ciki daga waje, kada a samu haka. Na uku, kada ya zan matsatse wanda ake kira kasiyatun ariya adayyiq, wanda gashi ta sa amma za ka iya yiwuwa ka iya gane gaɓoɓin jikinta. Wannan koyaya ko baƙi ne ya zamanto ya matsa jikinta, to ba za ka kira shi hijabi ba. Bayan nan aka ce ya zamanto ba mai ɗaukar hankali ba shi kan shi yadin. So daga nan ne ake neman wata odd color, wani kala wacce ba ta fisga hankali. Yanzu da za ka ga mai sheƙi ko mai walƙiya daga cikin yadukan hijabi, kawai ana fashion ne, amma a siffar hijabi da sharaɗin hijabi wannan ya fita. Sannan ya zamanto ba wani yadin alfahari ba, don shi kan shi yadin akwai mai ɗaukar hankali, kuma manufar hijabi shine kada ya yagi tunanin mazaje zuwa ga wannan mata. Bayan nan aka ce kada ya zamanto wani tufafi ne da aka san arna sun shahara da shi. In dai har za a yi shi ya zama haka, ba tufafin alfahari ba, dan akwai yiwuwar a ce tufafi mai tsada tsiya a yi hijabi da shi sai ya zan tufafin alfahari ne. So wannan wasu ne daga cikin sharuɗan da ake son hijabi ya tattara. Farko kan mu manta sutura shine hijabi. Saboda haka idan har abu uku ya gaza ba za ka taɓa kiran shi hijabi ba. Ya kasa rufe abin da ake son rufewa, ko ya ɗage, ko kuma ya zan mai shara-shara, ko ya zan matsatse. Duk wannan ko an ɗinka shi da siffar hijabi, guntun nan da ake a ce wai gwargwadon wayewarki gwargwadon rashin tsawon hijabinki. Mun kuma a musulunce mu ce iyaka imaninki iya inda hijabin zai tsaya. In imanin ya sauka ƙasa, hijabin ya sauka ƙasa. In imanin daga sama sama yake, sai hijabin ya tsaya sama. Saboda haka kenan kamata yi A ce hijabin ya dire in imanin ya dire. So amma za ka ga kuma mazaje wani zai ce, kai, ya za a gane na kashe kuɗi nawa na kashe wajen auro ki da za a ce ki wannan shiga? Wasu kuma sai a rinka ce maki ba za ki ba fa wanda zai fahimci kina da gida a Asokoro da irin wannan hijabin. So kun ga duk abin ya zamanto fashion kawai ne, ba hijabi ba. Saboda haka in za a hijabi, Allah kaɗai ake diba, ba mai mutane za su ce ba. In dai ta mutane za ka biye, Allah yana wa in tuti akthara man fil ardi yudilluk. In ka bi mafi yawancin ta bakin mutane, ɓadda kai za su. Don haka duk macen da za ta bi surutan mutane, wallahi ba za ta yi hijabi na shari'a ba. Surutan mata 'yan uwanta, surutan maza da za ta gitta ta gabansu. Su wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Allahu alam. Na'am. To, tun huɗu sun daga hannu. Na.
Duk girman gyale yakan iya wakiltar hijabi?
Duk girman gyale yana iya wakilta in ya rufe, in ba shara-shara ba, in ba mai walƙiya ba, in ba mai sheƙi ba, in ba mai matsi, duk dai abubuwan da na bayyana.
Ai duk gyale totur ne.
Shikenan, idan har yana da wannan, to ba zai wakilci hijabi ba. Ba zai wakilci hijabi ba. Amma in ya cika sharuɗan hijabi, baka cewa don wai an kira shi gyale-gyale, suna ne kawai wanda yake akasa. Saboda haka zai yiwu ya iya wakilta hijabi in ya cika sharuɗan hijabi. Amma in bai cika ba, ba zai taɓa wakilta ba.
Sannan kuma akramakallahu, a hadisi na manzo Allah da yake Kasiyatun ariyat.
Alaihi salam.
Sharaɗi ne ka tsine musu ko kuma ka nemi musu shi?
Ba wani mai cewa ka tsine musu. Ba a ma taɓa cewa wai dan kaga mai laifi ba ka tsine mashi. Rashin sa hijabi ko tsiraci ga mace baya fassara maka da cewa ba za ta taɓa gyaruwa ba, domin ba wahayi aka ma ba. Amma mu lura sosai, da zai yiwu to shine ka roƙa mata shiriya, in kuma za ka iya ka yi mata nasiha. Amma hadisin ya zartar da kalma il'anuhunna, ku tsine masu, domin mai tsinannun ne. So amma wannan yayin da ta zamanto ta kai marhalar a yanzu ita ma tana daga cikin masu rajin tallata dole a yi haka. To wannan ta fita daga tunanin wadda za ka kirawo zuwa ga shiriya ko kaza kaza. Amma ba lallai ba ne ka ce ai tunda na ganta ban tsine mata ba kamar ban yi ibada ba. Zahiri abin da ke akwai, tsinuwan nan ana bayyana mata ita ne don ta tsorata. Amma ba kwaɗaitar da muminai ake ba akan cewa lallai in sun ga mai laifi makamanciyar irin wannan su taru su dinga tsine mata. Kawai abin da za a nuna, ma'aiki alaihi salam ya ce a tsine maki dan tsinanna ce ki, saboda haka fatan shi ki gyara kada wannan ya bi ki har kabarinki. Mun gane? Na'am.
Malam, ya halatta kamar yanzu yadda manyan kamfanoni suke gwanjon kaya saboda Kirsimeti da sabuwar shekara, musulmi ya je sayi wani abu?
To, galibi abin da duk ya shafi tallaba ma Kiristoci don su ji daɗin gabatar da Kirsimeti ko kuma a tara domin kasuwar ta cika har kowa ma ya gane, kamar yadda aka yi Black Friday ɗin nan da za ka ga ana wani ma bai niyyar sayayya ba sai ka ga shaguna cike. To kamata ya a ce in so samu ne musulmi ya nisanci dukkan wani abu da zai ƙara ma kasuwar Kirsimeti ƙarfi har ya zamanto ana ganin ta lallai. Dan wuraren da suke sai ma ka ce kwata-kwata babu musulmi a ciki saboda ƙarfin hada-hadar da kuma yadda suka mai da abin bakin rai bakin fama. Da haka in so samu ne, Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Lallai ne a ga sa hannunku da gudunmuwarku da ba da goyon bayanku akan abin da biyayya ne ga Allah da ɗa'a. Kada a ga sa hannunku da gudunmuwarku da goyon bayanku ga abin da saɓa ma Allah ne. So kaga kuma babu mai cewa wannan abin biyayya ne ga Allah. An ce ko su a Kiristocin ma bida'a suke yi.
So ni duk abin da ya fi ɓata man rai, musulmi ya rinka jin shi ƙasƙantacce ne, su ne ɗaukakakku, shi wulakantacce ne, su ne girmamammu, su ne abin karramawa. Yana sha'awar halin da suka samu kansu da ƙawata, har ka same shi shi ma ya yi maɗiyan shi kwalliya don a ce sun ɗan abin ga a kai su park yadda nasu suka kasance, su ma duk su jami a can. Wannan ya fi komi zama sharri, domin ya narke ne a cikinsu. Kuma Allah ta'ala ya ambata cewa kakkai tarayya da su a abin da addininsu ne. Shi yasa duk dare ake son munana ta qul ya ayyuhal kafirun, ma'ana la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Ƙarshe ka rufe da lakum dinukum waliyadi. Kawai an yi bariya, an sa iyaka, kuna can ina nan, ba mu tare. Allah ya ce annabi ya gaya musu, kai ma ka nanata. Kuma yadda ka san kana national pledge cewa kana nanata alkawarinka ga ƙasarka, to haka ake so ka nanata ma Allah cewa imanin ka fa yana nan akan ka doge akan lakum dinukum waliyad. Saboda haka ya kamata wannan al'amari ya zamanto a ga a zuciyarmu ba ma ƙasƙantattu, ba ma jin wai Allah bai mana wani abu ba su aka mawa, ba ma jin wai mu musulmi wulakantattu ne su ne ɗaukakakku, kuma ba ma kallon duniyar da Allah ya ba su a matsayin abin sha'awa gurinmu har muna ganin mu wulakantattu ne koma baya. Ba haka abin yake ba. Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka musulmi, har yake cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kakku bakin ciki, kakku abin ga, ku ne a sama kuma ku ne ke da matsayi da falala da fifiko. Shi yasa na baya yayin da suka rungumi musulunci suka yi mai riƙon gaske, ba su kankame duniya da sha'awar ta ba, sai ga kafirai na ta sha'awarsu, sai ga kafirai na gayyatar suna bibiyar suna kwaikwayonsu. Mu kuwa yau fa mu ke kwaikwayon kafirai. Kuma duk inda ka ji kwaikwayo, to kai baka gamsu da naka ba yasa kake kwaikwayon nashi. Kuma duk wanda ka kwaikwaya shine sama, kai ne ƙasa. Kuma duk wanda kake kwaikwayo shine buwayayye gagararre, kai ne wulaƙantacce ƙasƙantacce. Sannan ba kai koyi da shi ba sai da ka yadda shi ne wanda yake mai cin nasara, shi ne wanda yake na ƙwarai, kai kuma kai ne koma baya, kai ne dankwafaffe, kai ne baya ga al'umma. Shi yasa kake koyi da shi. So kaga duk in mun fahimci wannan sai mu ga ta ina. Bare kuma ga hadisin ruwayar Tirmidhi daga Abdullahi dan Umar da ke cewa laisa minna man tashabbaha bi ghairina. Alaihi salam ya ce baya tare da mu wanda ya ga baya sha'awar tamu shigar tasu yake sha'awa, ya tafi can da su zai tashi kiyama. Man tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahu. To duk wannan yana daga cikin abu mafi haɗari da za ka ga ka kwashi yaranka ka kai su park ranar Kirsimes domin su taya makwabta murna, kama gidanka fenti domin kana ɗan nuna ma makwabta kai ba wai wani fa addinin ya dame ka ba, kai ma kana ɗan sha'awan irin abin da suke sha'awa, kuma kai ma irin su ne, kuma kai ma su ne, kuma ba ma wani ɗan bambanci ma, kai ma za ka iya zama su, ba matsala ba. Kuma kakka ɗauka wannan zai kuɓutar da kai. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millata. Duk wannan ba zai sa sassauta maka ba. Da haka dai mu bi a hankali. Allah ya shirya da mu.
Kasance kuma dai Disamba ne kawai dai mutum zai don ƙarshen shekara ya fenta gida.
Ai mana a fenta gida a abin ga ai za ka ga kamar dan me sai Disamba ba ka yi a Ramadan? Ka je Saudiya ka gani, Ramadana suke nasu, saboda wata murna ta wani alkhairi na musamman, a kwaso kayan gida a sake sabbi, a ma gida sabon fenti, a ma dan me kai sai Disamba sadda su suke yin nasu? Kuma ma kai za ka tarbi ma kaifi, saboda su sannan komi suke ta rogo. Yanzu ka je kasuwa ka ga yadda kowane shago ya zama abin da ya zama. Ɗan kayayyakin sayayyar kama na yau da gobe, wani layin ma sai ka haƙura. Saboda me? Domin komai ya zamanto kawai harkar tasu ce. Kuma duk ƙasar da aka sama haka, to za ka ga alamu ne na an sallama.
Alamu ne na bamu da ja, mun yadda su ne, mu ba kowa ba ne, mun yadda mu ba mu ba ne, su su ne, kuma mun yadda shirye muke da mu ƙara miƙa wuya. Kuma daga baya ka zo kana hayaniyan mu ma muna da kaza, wani right ka riga ka miƙa kanka. Na.
Malam, assalamu alaikum.
Honorable.
Saboda kyawun zama da kai da maƙwabtanka.
Haka.
Kiristoci ne, idan Kirsimeti suka kawo abinci da kayan shaye-shaye a kawo gidanka.
To, mu lura sosai, an so mu kyautata alaƙar zamantakewa, mumini ya zama mutum mai kyakkyawan mu'amala. Amma kyakkyawan mu'amalan nan mu gane cewa bata kai ala hisabuddin ba. Me nake nufi da ala hisabuddin? Ka ce saboda ƙoƙarin ka kyautata mu'amalar ka da su har sai ka rasa addininka don su yadda kai baka da matsala. Duk abin da zai taɓa addininka gara su ce baka da mu'amala in dai wannan ne. Domin lakum dinukum waliyad din ta nuna harkar da za ta taɓa addininka ita nan ba compromise, babu batun wani nuna cewa ni ban damu ba. Shi ya sanya su san ka da riƙon addininka a inda kake. An ce akwai arnan da ya lura da wani musulmi duk lokacin sallah ko me ake zai bari ya tafi. Ran nan sai aka shirya ana mitin, wai sai ya ga sauran ruɓa-ruɓan musulmin su ma duk za su ya ce kai ku dawo, shi dai da ya saba ya tafi, amma ku ban yadda ba, saboda ko baya ina lura ban ga kuna yi ba. Kenan arne har ya san waye ya ɗau, amma waye ke yi ma abin shan ruwan tsuntsaye cewa ni komi fa da kuke gani na addinin mu zan iya barin shi kawai dan ku ce ni na ku ne. To wannan akwai abin da za mu lura. Saboda haka da zai ce shi baya jin ka kyautata mai zamantakewa har sai ya gayyace ka coci ka kuma shiga, kaga ko me ka samu Allah cewa a yabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Wai so kake su su baka wata ɗaukaka, to ɗaukaka yana wurin Allah. Suratul Munafiqun Allah cewa yake walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun. Allah ke da buwaya, manzansa ke da buwaya, muminai ke da buwaya, amma wanda ba haka ba bai ganewa. Dan haka wajen kyautatawa mu'amala, honorable ke tambaya, za su iya kawo man abinci in kai masu? Za su iya misali bani abin da zan ci gabansu? Zahiri za ka ji fatoyin maluma akan abin da ya shafi kyautar Kirsimeti da dama ta sha bamban da juna. Akwai masu cewa ka iya ansa kayayyaki wanda ba abinci ba. Me yasa? Saboda wa ma uhilla li ghairillahi bihi da ayat suratul Ma'ida ta 5 ta bayyana cewa abinda aka yi aka yanka da sunan girmama wata ibada wadda ba ta Allah ba, Allah ya haramta wannan cin. Kuma ma'aiki alaihi salam ya tafi Madina ya samu Yahudu da Nasara akan idi irin nasu, ya ce Allah ya canza muku da idin musulunci, don haka kuna da idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, ba Kirsimeti ba ko kuma irin nasu a ɗin. Kenan in sun kawo maka a wata fatawa ka iya yiwuwa ka amshi kayayyaki, amma abin da ya shafi abincinsu kakkaci. Ko da Allah ya halatta mana a har yanzu suratul Ma'ida din aya ta 7, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, cewa abincin waɗanda suke Ahlul kitabi halal ne, amma ba wanda aka ce wa ma uhilla li ghairillahi bihi ba, ba wanda aka tanada ba domin girmama wani Allah. Wannan ina hakaito mana abin da maluman suka faɗa ne. Akwai mai ganin shi gaba ɗaya kawai kan ma ka amsa, don in ma kana amsa shi zai nuna masu su kawo ɗin. In ba ka amsa za su ce na kan mu kai masa, saboda ko mun kai bai amsa. Amma dai ya yi kyau kada su ɗauka wai wannan kana yin shi ne saboda wani girman kai ko jin su ba kowa ba ne ba. A'a, tsaya yi masu sharhi. Kai ku gane duk wata mu'amala ta kirki an mana umarni da ita, amma addininmu ya ba mu limit ga iya abin da za mu iya. Kaza da kaza da kaza addininmu ya hana mu, kuma sun san addinin su ma suke mawa, saboda haka Kuma so suke fasu su nuna maka ko yaya kake ɗauka abin wai kawai mu'amala ce, wallahi ya wuce nan. So suke su nuna maka addinin su fa na musamman ne. Saboda haka wannan wani invitation ne, ko da baka zo ka amsa gayyatar su ba, ka ɗan buɗa musu zuciyarka ya zan ƙyamar da shari'a ta sa bata. To yayin da ka cire alwala walbara, yawaye gari kawai an zama ɗaya, to duk wani lakum dinukum waliya dini ka bata a Ƙur'ani, sai dai ka karanta kai sallah, amma aiki da ita daban. Allah hali Allah yana wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ta'ala ya ce wanda Allah ya wulaƙanta, kakka ɗauka cewa kai kana iya karrama shi. Kuma yake ambata cewa ya ba su da abin da ya ba su ne zaharatul hayati duniya linaftinahum fi, domin jarrabawa. Kuma kai ka san jarrabawa ba zai yiwu ba Allah ya jarrabi ne ka je ka ce kai atabau sai ka liƙu da shi, bala'in da zai sauka gare shi ya sauka gare ka. Amma dai ni na gaya mana duk mu dawo mu ɗauki abin da shu'uri bin naqs shine mafi girman matsalar da muke fuskanta. Ka ji ni tauyayye ne, su ne kammalallu, ni ƙasƙantacce ne, su ne ɗaukakakku, ni ba ƙauye ne, su ne wayayyu, ni ba gidaje ne, kidahumi ne, su ne 'yan birni, su ne ƙayatattu. Rayuwarsu na birge ni, na bani sha'awa, tautana bakanta min rai, ba na kallon kai ma addininsu shine addini nau ba addini ba. Wannan shine ya kamata kada abin ya kai nan. Duk inda za a gane wa raditu lakumul islam dina wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ayoyi ga sunan babu iyaka wanda annabawa, manzanni duka wasiyarsu ga magabatansu, inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma yanayin yadda muka ga yau ana ta yi, ana ta yi, wala ya samu asali ne ta yadda kallonmu da abin da ya shafi musuluncin, riƙonmu da shi, ɗabbaƙawanmu da shi ya jawo haka. Amma inda za ka tsaya kai musuluncin yadda ya kamata, kuma bisa koyarwar shi da kiyayewar dokokin shi, tun yaushe da zai zo yana sha'awar ka. Allah cewa ya ruba ma ya waddu ladina kafaru law kanu musulmi. Yanzu ka ɗauka misali akan janaza, ina shin na yi mana misali a wannan majalisi, in aka masu mutuwa yadda za su ji dama su ba kiristoci ba ne. Me yasa? Sai ka tanaji kuɗin biki, sai ka tanaji kuɗin anko, sai ka tanaji kuɗin giya, sai ka tanaji abubuwan da za ka tanada da damansu, sai sun gurin ka ina masu ba da ba kiristoci ba ne. Yanzu jibi da Allah musulmi da ka mutu simple kawai shi kenan, an rabu da mutum, an je an rufe shi, ba wata wahala, ba wani abin ga. Wannan ɗaya ne daga cikin da yawa na abubuwan da in an ɗabbaƙa su za ka ga sai dai a yi sha'awarka. Allahu alam. Ina ganin ma iya takaita ko akwai, amma da Allah na amsa tambaya honorable ko?
Malam, ka amsa ma dai gaskiya da ƙarin bayani domin mene ne malam, muna da wani kirista a unguwarmu.
Eh.
So kullum yakan kawo mana irin yankan nan na kiristoci aka yi lemo da sauran su, mu ce masa a'a, mu ba mu ci, addini ya hana mu ci.
Eh. Haka.
To sai bar wannan, sai na siyo zakaru da kaji yana kawo masu rai.
Masu rai. Wannan amsa za ka yi. Ƙwarai kuwa. Amsa za ka yi, ai wancan ma dama abin da aka ce ka ce. Saboda haka yayin da ya kawo ka amsa, ka san yadda za ka sarrafa shi. Babu yadda za a wulaƙanta dukiya saboda ta fito daga hannunsa. Abubuwan duk da kake ganin cewa asali idan ka kalli ayar wa ma uhilla li ghairillahi bi, kan wannan ne malamai suka yi ta wannan kai komo. Abinda an riga an zub da jinin shi don ɗaukaka, karrama, girmama martaba wannan abin nasu. To kaga ya fito fili a aya an hana. Saboda haka abin da ba wannan ba, wancan ka amshe shi ne, kuma tun farko akwai kallon da zai maka ya kawo. Akwai yadda zai fahimci kai wannan zaman lafiya ka in kai. Duk yadda muke yanayi, idan yadda ka saba musu ko yadda suke fahimta ko yadda suke suna yin wannan, kuma duk iya inda za ka yi Kai ma yana zuwa sai ka ce to aji Jacob, ya kamata a fara sallah. Sai ce to ni dan na kawo ma wannan. A'a, me Allah ne ya ce mana qul ya ahlal kitabi ta'alu in ma da'awa. Saboda haka lalle ne a fara sallah, kuma yadda ka kawo ban ɗin nan ba za ka fita nan ba sai mun tai masallaci. Sai ce ayo kuma honorable daga haka kuma ai ni ba haka nake ne. A'a, menene, ba komai ba ne ba fa, dan kayi sallah menene aibi, ai ba komai. Ni ma ina gayyata ka ne da ka kawo min gayyata. To in ya ga da gaske kake dai da gayyatan gayyatan gayyatan, sai ya fara baɗi ba zan zo nan ba. Amma ba takurawa, amma dai ka nuna mashi kai ma kana sha'awar ya fara sallah. Kuma me aibin fara sallah? Tunda dai har yana sha'awar ya baka ka amsa, kai ma kana sha'awar alkhairin nan, kai ma kana gayyata shi, kuma baka taɓa jin wanda kake a matsayin shi ba a koma baya. Kana ganin kai ma naka wata rahama ce, wani alkhairi ne da yasa kake gayyata shi. To dai a hankali, kada mu zamanto suke tallata nasu mu ba mu tallan namu. Kada mu zamanto suke kawo mana mu amshe, mu kuma ba ma yin yadda za mu gayyace su zuwa ga namu. Kuma wannan abin da kuka gani kyauta wata irin abu ce, tun ana ma kana amsa kana sai ka kai ga jin kunya, har ya kai ga wata rana idan ba su same ka ba to za su samu wani naka. Kuma su dama manufan kenan. Yau da gobe, yau da gobe, ana cewa duk sadda baki ya ci ko ciki ya ci, to akwai jin kunya a ido bisa bijirewa. Kuma wannan yana nuna maka irin yanayin yadda su suke ɗauka karantarwar malumansu, domin ba haka nan ba ne ba ya zo yana wannan, daga can aka ɗora shi a wannan network ɗin kuma ya zo yana bi. Wannan shi ya kamata mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shi kenan ba?
To kamar wanda suke zuwa kasuwa a yanka musu kajin a gyara musu.
Ko kai suka sa ka yanka ma karewa kenan. Ai an ce uhilla, kaga ba amma batun waye ya yanka ba, aka kawo shi mabni lil majhul, mabni lil majhul, ga abin da aka yanka dan girmama wani Allah kenan. Ba batun waye yankan ba, me ya ce sadda ya yanka. Ai kafin ai yankansu ba matsala ba ne. Allah ya ce wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Ko su suka yanka in ba da nufin girmama wani addini ba ana ci, halal ne Allah ya ce gare ku. Saboda haka batun wai yanka bayan nan ana batun ba ne an ambaci Allah, an kalli gabas, an ce bismillah, an wasa wuka, duk ba waɗannan ba ne ba a wannan matsalai. Matsayi ne na me yasa aka gabatar da abu. Allahu alam.
Kamar abin sha aka ba game da wani hadisi da nake so.
Kama a abin sha, kamar kajin honorable ne. Na'am.
Malam, game da hijabi.
Eh.
Wani fatawa da na ji shi ne nake son malam, ko hadisin ya tabbata na irin mu'jizozi na shi Umar na abin yayi sai aya ta sauka a kansu game da hijabi, wanda matan manzon Allah ne za su fita sai ce su kuma sa hijabi. Ko ya tabbata malam, ko is authentic?
To cewa wai wannan ya tabbata, to ina ganin abin da ake faɗa shi kamar ana cewa akwai abubuwa da dama da sukan faru, ya zamanto bayan faruwarsu sai Allah ya saukar da aya akan haka. Akan kawo ƙissoshi makamantan wannan. Ita kuma ƙissa ba ka cewa ingantuwarta ko ba ingantuwarta ba. Almuhim ba Umar ya sa ake sa hijabi ba, Allah ne ya faɗa da nassin Ƙur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Haka Allah yake ambata wannan a matsayin cewa annabi ya gaya ma matan shi, 'ya'yan shi da sauran matan muminai. Sai aka fara da mafiya girman matan da ba wata mata da za ta ce ta fi su matsayi da daraja, sai aka ce su sa hijabi. So kaga min babu aula wanda yake ba ta kai su ba ita ma ta sa. Domin ba za a ce ba an umarci manya an kuma koma na bayansu su kuma sun ƙibi. Amma hakan ne cewa Umar ne ya ce ya kamata a fara sa hijabi, daga nan al'aya ta sauka a sa hijabi, ko kuma ba haka ba ne, wannan yana buƙatan Bincike da kuma in ma hakan ne falillahi alhamdu, in ma ba hakan ba ne falillahi alhamdu. Allahu alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.